Bismillahirrahmanirrahim. Cikin Aljan. Babi na shida. Aliyu ya ce, kin san da Anty Murja ce ta ce mana kin sha maganin zubar da ciki? Ina shigowa ƙasar nan da saƙonta na fara cin karo. Lokacin da na zo nan gida na tarar da baki nan, sai na wuce gidan Umma kamar yadda ta shaida mini wai za ki bar aure na baki so na. Shi yasa ma kika zubar da cikin don kar ki haɗa iri da ni. Wasu hawaye masu zafi suka zubo mini a ido. Na tashi na yi taku ɗaya zuwa biyu na fuskanci Aliyu na ce, Anty Murja ce silar zubewar cikina. Tabbas yanzu na fahimci furucin Umma inda ya dosa. Aliyu ya rungumo ni ya goge mini hawaye kafin ya ce, dama Allah ya ƙaddara zai zube, kar ki bari imaninki ya yi rauni ta hanyar tunanin wai Anty Murja na da ƙarfin iko. Kumatunsa na mutsike ina murmushi da yi wa Allah godiya da ya bani miji mai sona mai kuma ƙaunata. Duk abin da ya faru sai da na sanar da Umma. Addu'o'i gami da karatun surare ta kuma bani matsayin gudunmawa. Bayan shekara ɗaya, har izuwa wannan lokaci ban kuma samun wani ciki ba. Mun yi jarabawar ƙarshe duk mun samu ni da ƙawayena. A ɓangaren Natasha an tsara yin aurenta fiye da 10, amma daga ƙarshe abin sai ya wargaje. Kullum cikin kuka da jajen lamarin take. Ita kuwa Rahila sana'ar shafar cikin mata don cikinsu ya zube ta mayar da shi sana'arta. Musamman yanzu da aka ba mu takardar shaidar zama likitoci. Kar ku tambaye ni labarin Anty Murja, don kuwa tun ranar da ta san na gane shirinta ban sake saka ta a idona ba. Yanzu tsawon shekara ɗaya kenan. Bayan ta na shiga bubbugawa ina cewa Natasha ki ƙara haƙuri. Insha Allah aurenki wannan karon sai ya ɗauru. Kawai lokaci ne bai yi ba. Ta ɗago ta dube ni cikin kuka ta ce, ta ya zan kwantar da hankali alhalin shugabanmu na coci ya ce an yi mini mugun ɗauri ne ta yadda ba zan yi aure ba. Kuma kina ga Daniel ya fara gazawa. Kullum maganarsa ɗaya yana son ya yi aure ya ga ɗan kansa. Za ku yi aure insha Allah, kar ki damu. Na faɗi haka ina kallon Rahila wacce ta mayar da hankalinta kan wayarta. Kai ka ce ba ta san wainar da ake toyawa ba. Zan tafi gida, sai mun yi waya, na faɗa ina tashi tsaye. Sai a lokacin Rahila ta yi magana. Oh Allah, kin ga bacci nake ji da na sauke ki a gida. Na ɗan yi murmushi na ce ba komi, zan hau a daidaita. Rahila ta ɗan yi wata dariya tana mai cewa matar Haidar ce yau za ta hau a daidaita. Lallai duniya juyin waina. Yadda take ɓaɓɓaka dariya ya yi mugun ɓata mani rai. Na fita ban tanka mata ba. Ko sallama ban yi wa maman Natasha ba na fice. Ina tafe ina jinjina rashin mutuncin da Rahila ta yi mini. Har na kawo bakin titi. Tamkar almara haka hanyar take tsit babu abin hawa. Na yi tsayuwa fiye da minti 10 amma ko mai baro bai wuce ba, unguwar tsit. Wani haushin ya ƙara rufe ni, a dole na ci gaba da tafiyar ƙasa. Bahijja! Na ji an kira sunana daga bayana, na waiwaya. Wani dattijo irin masu sayar da maganin nan. Wani ƙulli ya miƙa mini, karɓi maganin haihuwa ne, da zarar kin sha shi ƙullin da aka yi miki ga mahaifa zai kwance. Kun san wani abu? Sam ban ji tsoro ba, kawai ya ce masa na yi a'a na gode. Na yi gaba abina. Bahijja, don Allah ki karɓa, na gaya miki maganin haihuwa ne. Da zarar kin sha sa shi kenan. Sauri na ƙara, shi kuma ya biyo ni yana mini magiya. Ganin ban yi amanna da shi ba ya fake da zagina. Gudun gudu sauri-sauri haka nake tafiya har na kawo wani layi. Mai adaidaita na gani na tsayar da shi ya kai ni gida. Wanka na shiga, ko da na fito na shirya kafin na wuce kicin na girka iya abin da zan ci. Don kuwa Aliyu ya yi balaguro. Da daddare bayan na gama komi na kwanta kan gado, blanket na ja na rufe jikina har kaina. Zir haka na ji blanket ɗin ya janye daga kaina har ya kawo kusan cikina. Kasancewar bacci ya fara ɗan ɗauka ta ya saka na ƙara jawo blanket ɗin na rufe fuskata. Kamar jira ake nan ma aka ƙara janye sa. Har sau uku ana haka wanda ya sa na ji baccin ya fita idona. Tashi na zaune ina shirin fara tunani, sahun takun mutane can saman ɗaki ya ja hankalina. Tamkar za a faɗo sama na haka nake ji. Cikar jikina ta tashi. Tsabar tsoro jin wani motsin ƙarƙashin gado. Da sauri na dire na ɗora hannuna kan makunnin wutar nefa da zummar kunnawa. Sai wata murya ta dakatar da ni. Kar ki sake ki kunna. Gabana ya faɗi ras. Ko kafin na yi tunanin a ina na san mai irin wannan muryar, dodon kunne na ya sake jiyo mini wani sabon tashin hankalin.
Kukan jarirai ne iri-iri tamkar ka je asibiti gidan 'yan haihuwa. Motsin da ke can saman ɗaki tuni ya tsaya kamar ɗaukewar ruwa. Ban kunna wuta ba, ita ta kawo da kanta, yayin da kuma ta fara yin gargada ta faɗi haske, kuma sai ta ɗauke. Cikin sakannin da ba su wuce 10 ba na ji duk wani tsoro ya fita jikina. A hankali na duƙa don ganin menene a ƙarƙashin gadona. Ido na waro ganin ɗiyar roba na ta kukan jarirai. Wata ajiyar zuciya na sauke ina dariyar kaina. Kafin na kai hannu zan jawo 'yar tsanar kamar walƙiya ta ɓace. Sai kuma na fara jin ana yi mini dariya. Da mugun gudu na fita zuwa falo sai kuma na yi tiris ganin Aliyu na rufo ƙofa. Jakar balaguronsa ya ajiye yana kallo na. Can kuma ya buɗe hannuwansa da ɗan guduna na ƙarasa na shige jikinsa. Kun san wani abu? Cikin daren nan na baiwa Aliyu labarin abin da ya faru da ni. Amma a yadda yake kallo na sai na ga kamar bai ma yarda ba. Zuciya na yi na juya masa baya, don ba ƙaramin haushi na ji ba. Yi haƙuri Cherry, ni lamarinki ne ya fara bani tsoro. Tun ɗazu fa muka shigo amma na ce sai gobe zan zo nan. Kamar almara haka nake jin kina cikin damuwa, kawai na taso na zo. Gobe in Allah ya kai mu da buƙatar na ga. Na yi saurin katse sa ta hanyar juyowa na fuskance shi na ce, ka ga wa? Bai bani amsa ba ya ɗora leɓɓansa kan nawa, kafin ya zarce da sumbata ta. Cikin ƙwarewar junanmu, muka raya dare cike da so da ƙaunar juna. Washegari da safe bayan na gama duk ayyukan da zan yi Aliyu ya ɗauke ni a mota muka fita. Kan tabarma muka zauna, yayin da shi mutumin wanda muka zo gunsa yake zaune kan kujera. Wasu ruwa ya miƙo mini a kofi na karɓa ina mai kallon Aliyu. Ki sha mana, cewar Aliyu. Ruwan maganin na kalla wanda suke koraye na ɗan yamutsa fuska tare da ajiye kofin. Aliyu tashi ku tafi, don kuwa ba za ta sha ruwan nan ba. A'a malam kar ka ce haka za ta sha mana. Aliyu ya faɗa tare da ɗaukar kofin ya nufi bakina da shi. Ban Musa ba na sha ina rintsa ido. Ko minti ɗaya ba a yi ba na fara sheƙa amai kamar zan fitar da hanjin cikina. Aliyu ya fara bubbuga bayana har aman ya tsagaita. Damo na a jikin Aliyu ina mayar da numfashi. Malam ya murmusa ya ce, duk wani sihiri na jikinta ya zube da izinin Allah. Za ta ci gaba da rayuwarta kamar da can farko. Godiya Aliyu ya yi masa sannan muka fito. Duk jikina ya mutu, ji nake tamkar ba ni ba. Gidan Umma ya kai ni kamar yadda na buƙata. Bahijja yanzu Murja ta fita daga gidan nan, cewar Umma. Ambaton sunanta kawai ya haifar mini da bugawar zuciya da ƙarfi. Me ta zo yi? Na tambayi Umma. Sai da ta ɗan yi shiru sannan ta bani amsa da, wai neman yafiya sai kuma maganin karya sihirin da ta yi miki da ta kawo. Sake da baki nake kallon Umma kafin na ce, wai yanzu ita Anty Murja ko kunyar zuwa nan ba ta yi ba? Umma ta ce, Bahijja kin san wani abu? Kai na girgiza. Umma ta ci gaba da cewa, malamin da aka kai gunsa shi ne wanda nake amso miki magani a kullum. Da jimawa ya sha faɗa mini irin muguntar Murja. Amma ban yarda ba har sai da na kama ta dumu-dumu suna waya da abokan tsafinta. Na lumshe ido ina tuna lokacin da Umma ta bani magani, wanda ya sa na samu waraka har cikin jikina ya bayyana. Yanzu kuma malamin da kansa ne ya bani wani maganin. A zuci na furta Allah sa mun dace, na kuma samun wani cikin. Ba kuka za ki yi ba Bahijja, godiya ya kamata mu yi ma Allah. Umma ta furta tana goge mini hawayen da ban san suna zuba ba. A ranar nan gidan Umma na wuni sai yamma lis na koma gida. Kin yi sakaci da yawa Rahila. Karo na ba adadi kin ƙara faɗuwa. Da farko ƙungiya ta fara alfahari da ke saboda jinin jarirai da kike kawo masa. Sai dai a yanzu da ke da babu kusan ɗaya. Muryar wata mata wacce ba ta da daɗin amo kenan. Ba a ganin ta saboda yanayin ɗakin babu haske. A yi haƙuri Uwa, insha Allah zan yi ƙoƙarin samo miki wani jinjirin, ko da ba na Bahijja ba ne. Rahila ta faɗa cikin rawar murya. Dariya wacce ta kira da Uwa ta sheƙe da ita kafin ta tsagaita ta ce, kar ki manta, a yanzu an kore ki daga asibiti saboda yawan zubewar ciki da mata ke fuskanta ta dalilinki. Gaya mana a ina za ki samu ɗanyen jini na jinjiri? Zan karya sihirin da na yi wa Natasha. Da zarar ta samu ciki zan zaƙulo sa na kawo miki. Rahila ta kuma faɗa, tana kallon jan kendir ɗin da yake ci ƙasa-ƙasa. Babu damuwa zan jira. Uwa ta faɗa cike da murna Rahila ta fito, nan ta ci karo da Daniel.
'Yar kallon kallo suka yi kafin shi ya shiga ita kuma ta nufi motarta. Daniel na shiga ɗakin haske ya gauraye gun. Cikin ido yake kallon Hajiya Ule ya ce, "Uwa, ya kamata ki bar yarinyar nan haka. Kin ce arziki kike so ki ba ta, to kuɗin da take da shi ai sun ishe ta rayuwa." Hajiya Ule ta dube sa da kyau ta ce, "Daniel, abin da baka sani ba, Rahila ta kasance 'ya ce ga yayata ta jini. Tun ina ƙarama mahaifiyarta ta yi ta azabtar da ni. Wannan ƙungiya da kake gani ma to ita ce ta saka ni. Tun kafin wannan lokacin na yi yunƙurin barin barakar tsafi, sai dai abu ya ci tura, dole sai na ɗora madadina. Ina cikin zulumin haka, kwatsam na fahimci Rahila babbar shu'uma ce, ga ciwon hassada ya gama cinye zuciyarta, shi ne fa na baka kwangilar ƙulla alaƙa da ita." Hajiya Ule na kawowa nan ta saki ajiyar zuciya, kafin ta ci gaba da, "Ina yin siddabaru a wasu ƙasashe daban-daban, to a nan ne na gamu da wani Joy, shi ya ba ni kwangilar samo masa jinin jinjirin yaro wanda ke cikin ciki." Ran Daniel ya yi mugun ɓaci ya tambaye ta, "Ina mahaifiyar Rahila?" "Na kashe ta, saboda ba ƙaramin cutar da ni ta yi ba, duk da a can farko ba ma tsafi irin sosai, amma ta cutar da rayuwata. Sam ban san haka lamarin yake ba da ban saka hannu wajen ruguje farin cikin yarinyar da bata yi miki komai ba. A jiya Rahila ta tura ma Bahijja Boka Garmani, a tunaninta maganin karya sihiri zai ba ta, don ita Bahijjar ta samu ciki, sai dai abin da bata sani ba Boka Garmani ya ci amanarta, sun haɗa hannu da Murja ta ce ya ba ta maganin mutuwa mai muni." Hajiya Ule na gama sauraron Daniel ta taɓe baki, ta ce, "To ni mene ne ruwana? Ita Bahijjar da kake faɗa ban ma san ta ba, sannan shi Garmani in bai yi ha'inci ba ai bai cika babban boka ba." Shiru Daniel ya yi yana kallon Hajiya Ule, sam bai hango tausayi a tattare da ita ba balle imani. Haka ya fito yana jin zuciyarsa na masa suya. Wayar Aliyu ya kira sai dai har ta gama ringin bai ɗaga ba. Sake gwadawa ya yi, Aliyu ya ɗaga yana cewa, "Dani abokina ya ne, ya ake ciki? Daga gidan Uwa nake. Kamar dai yadda ka faɗa ɗin Rahila ce ta yi ma Natasha asiri, kuma a yau ta ce za ta warware sa. Don Allah ka kula da Bahijja sosai don ita ma tana cikin hatsari." Aliyu da ke gefena ya kalle ni, ban jin abin da ake faɗa masa, hakan ya sa na ce, "Ya dai kallon fa?" Bai ba ni amsa ba ya ce, "Da ni zan kira," ya kashe wayar. Hannunsa ya kamo dukkan biyu, kafin ya ce, "Ina so ki yi mini wata alfarma." "To ina jin ka mijina kuma shalelena," na faɗa ina karyar da wuya. Sai da ya ajiyar zuciya kafin ya ce, "A jiya na yi miki ƙarya, sannan akwai wani sirri da Daniel ya faɗa mini, duk da na so na ɓoye miki sai dai hakan ba zai yiwu ba." Na saki baki ina kallon sa, shi kuma ya ci gaba da cewa, "Kwanakin baya Daniel ya same ni mun yi magana, ya nemi afuwa sosai akan laifin da ya taimaka aka yi mini, sannan ya yi mini alƙawarin zai musulunta ta dalilin kyawawan halayena. Bahijja, cikin jikinki ba kowa ba ne ya sanadiyyar zubewarsa sai Rahila." Tamkar saukar aradu haka na ji. Nan Aliyu ya gaya mani komai kamar dai yadda Daniel ya ba sa labari. Faɗin irin kukan da na yi a ranar ɓata lokaci ne, sai da Aliyu ya yi da gaske sannan na samu na tsagaita. Taimako guda za ki yi mini yanzu shi ne, ki rinƙa yi ma Natasha ruƙiyya ko ta samu ta warke. Sannan ko da kin samu ciki kar ki gaya ma kowa, ki bar sa matsayin sirri. Jikin Aliyu na shige na ci gaba da raira kuka. Bayan sati 2 da faruwar haka tuni na fara yi ma Natasha addu'o'i tana sha, duk da ba musulma ba ce amma muna ganin canji. A sannu a hankali na fara laulayi mai tsanani, irin ƙaryar mutum ya ce zai yi ɓoyen cikin. In na gaya ma Natasha zancen cikina to tamkar Rahila ta sani ne, tunda ita Natashar bakinta tamkar rariya yake. Har izuwa yanzu ban nuna ma Rahila na san da zancen ita munafuka ce ba, duk da muna gaisawa ta waya. Don yanzu jin ta nake yi ta fi kowa arziki, hakan ya sa ba ma haɗuwa. Sai wani zubin in an yi katari na je gidan su Natasha. Dare mahutar bawa. Ina kwance falo na saka TV a gaba ina kallo, sam yau ban jin bacci. Ko don ina jiran dole sai Aliyu ya shigo ne oho. Ina nan kwance na fara jin cikina ɗan wata 3 ya fara motsi. Wani sanyi ya ratsa zuciyata. Na shafi marata.
Har yanzu motsin yake ina shirin tashi zaune wutar ɗakin da TV duk suka tsaya. Kamar haɓo haka wani mugun iska ya fara kaɗawa gabanin walƙiya. Jikina ya bani ba ni ɗaya ba ce a cikin ɗakin. Kamar a mafarki na ji huci kusan kunnena. Da mugun firgice na waigo tare da lalubowa. Wayan ban taɓa komi ba, duk da har yanzu hucin na bugun fuskata. Na yunƙura zan tashi ina ji tamkar hayaƙi haka aka mayar da ni. Kafin wani lokaci sai na fara jin wani irin bacci mai nauyi. A dole na lumshe ido. Cikin sakannin da ba su wuce 5 ba wata mummunar siffar mace ta bayyana gare ni. Ba tare da ɓata lokaci ba ta zaƙulo ɗan cikina. Kun san wani abu? Yaron sai da na gansa da idona, har ya fara zama mutum. Haka matar nan ta tafi da shi jini na bin hannunta. Daidai nan na farka da furucin Aliyu na fara cin karo, inda yake cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bahijja, jini ne ke miki zuba. Idona na kai ga jikina wanda ya ɓaci tamkar an yanka rago. Tsabar firgici ya saka ni suma nan take, ban san halin da nake ciki ba, rayuwa ko mutuwa Allah a'alamu. Bahijja na kin tashi? Umma ta tambaye ni tana mai riƙo hannuna wanda aka laƙa mini abin ƙarin ruwa. Na kalle ta da shanyayyun idanuwana na buɗe baki da ƙyar na ce, shi ma sun cire sa ko? Cikina ya zube a karo na biyu Umma. Kai ta girgiza mani ta ce a'a, cikinki na nan bai zube ba, ai Allah ya fi su. Da sauri na kai hannuna ƙasan marata sai na ji kuwa tudun cikin na nan. Aliyu ya shigo hannunsa riƙe da takardar sallama. Nan ne na samu labarin wai kwana na 2 a cikin koma, gidan Umma muka wuce. A ranar Aliyu tare da ni ya wuni kafin ya wuce can gidanmu zuwa yamma. Da daddare Umma ta yi tuwon laushi da miyar taushe kamar yadda na ji ina ra'ayi. A tare muka ci bayan mun gama ne Umma ta bani wani magani na sha na kwanta kan shimfiɗarta. Lamo ne ina tunanin Baba Almajiri shiru, tun ranar da ya so gwada mini matarsa bai sake zuwar min ba. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke ni, wanda kamar jira ake na kwanta a fara zo mini da mafarkin nan mai kama da zahiri. Anty Murja ce sanye da jajayen kaya, kanta a sunkuye tana faman neman gafarar wani baƙin gwaggon biri mai kama da mutum. Ƙarfin ikonki ya yi rauni, ta yadda ba za ki iya cin galaba a kan Bahijja ba ke ɗaya. Dole ki haɗa hannu da abokan gabarta muddin kuna so ku kai ta ƙasa. Gwaggon birin ya faɗa wanda suke masa laƙani da Goyu. Zan yi ƙoƙarin yin hakan ya shugaba. Ko wancan ranar ina dab da gama aikina mijinta ya shigo gidan, kuma ta san yadda haskensa ke azabtar da ƙarfin idona. Cire ɗan cikinta ya zama wajibi a gare ki, domin kin riga da kin bayar da jininsa matsayin fansar ruhinki. In kuma kika kasa ki sani da hannuna zan cire ranki daga gangar jikinki, sannan na azabtar da shi azaba mai muni. Murja na jin haka ta fashe da kuka tana cewa, a'a ba na so na mutu yanzu ka yi haƙuri. In gaya maku wani abu? Tamkar mutum na kallon TV haka ruhina ke tsaye daga gefe yana kallon wannan al'amari, wanda tabbas wajen su Anty Murja zahiri ne ke faruwa. Ban sani ba, ko su ɗin suna gani ne oho. Ina nan tsaye na ji an dafa kafaɗata, na juyo a mugun firgice, nan idona suka yi tozali da Baba Almajiri. Na sauke ajiyar zuciya, ko kafin na ƙyafta ido sai na gan mu a wani waje na daban. Makarantar nan dai ce ta Baba Almajiri wacce ya taɓa kawo ni a wancan lokacin. Kina addu'a ne cikin waswasin shin ko Allah yana karɓar addu'ar? Wannan ne dalilin da ya sa azkar da addu'o'inki ba su yin wani dogon tasiri. Shi Ubangiji yana son idan za ka roƙe sa ka sa a ranka tamkar har ya amsa ma buƙatarka, kar ka sa kokwanto. Kin ji Bahijja, ki ci gaba da addu'a amma da bi ikilasin niyya. Sai na jinjina masa, shi kuma ya ci gaba da cewa, duk abin da ya samu bawa haƙuri shi ne mafita. Zan yi balaguro zuwa wani yanki, zan yi kewarki sosai. Idona ya ciko tab da hawaye jin furucinsa. Ban kai ga tantancewa ba Baba Almajiri ya ɓace maganina, nan kuma na shiga babin wani mafarki. Ga ni nan a ɗakin haihuwa, likitoci na ce mani in yi nishi yanzu zan haihu. Daidai nan na farka, duhu na fara gani, saboda Umma ba ta barin hasken ɗaki in za ta kwanta.
Fitsari nake ji. Da ƙyar na yunƙura na fita zuwa falo inda toilet yake. Ina cikin yin fitsari na fara jin motsin sawun mutane. Da sauri na gama na fito. A ɗakin Anty Murja na ji kamar ana kiran sunana haɗi kuma da kukan jarirai. Ban san me ya shiga kaina ba sai na ji ina son zuwa na ga ko mene ne. Har na kama ƙofar zan buɗe na ji an dafa kafaɗata daga bayana. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.